أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 21 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 4 2026. Insha Allah yau za mu ci gaba da karatunmu bayan tafiyanmu na hutu na Ramadan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu na ƙwarai da muka yi a cikin wannan wata ɗin, ya samu cikin bayi wanda za a ‘yanta su, ya nuna mana kuma wasu shekarun muna masu imani da lafiya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya sunnanta mana cewa duk lokacin da mutum ya azumin watan Ramadan, to ana buƙatan sai da ya sittatu Shawwal, wanda a yanzu bai fi kwanaki 8 ba zuwa 9 suka rage, tun da yau muna 21. Saboda haka wanda bai fara ba bai makara ba, wanda ya makara shine wanda ma bai fara ɗin ba gaba ɗaya. Saboda haka mutum yana da dama ya yi ƙoƙari ya amfani da damar da ya samu kafin ta kuɓuce mishi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mana, kai amfani da abubuwa biyar kafin biyar su riske ka. Daga cikinsu akwai dama da ka samu kafin ta kuɓuce maka. Mutane da yawa wanda ba su ga Ramadan ba, wasu sun ga Ramadan ɗin ba su ga Shawwal ɗin ba. To haka kuma za a dinga tafiya kamar da kake jin labari ko kake ba da labarin wane ya tafi, wane ya tafi. Wata ni ko kai za a ba da labarin cewa mun tafi. Allah mu sarki ya ba mu guzurin tafiya mai kyau. Har yanzu muna cikin babin murakaba a cikin littafinmu na Riyadus Salihin, babin da yake magana da mutum ya kula da kansa ko kuma ya kula da ayyukansa. Za mu tashi hadisi na uku inda yake cewa an Ibni Abbas radiyallahu anhu ma kala kuntu kalfan nabi sallallahu alaihi wasallam yawman faqala ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazuka ihfazillah tajidhu tujahak idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك Ta'arraf ila Allah fi raka'i ya'rifka fi shidda, wa'lam anna ma aqtaka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, wa'lam anna an-nasra ma'a sabri wa anna al-faraja ma'a al-karbi wa anna ma'a al-usri yusra. Yace daga Ibnu Abbasin, Allah yarda da su, ke cewa kuntu kalfan nabi sallallahu alaihi wasallam yawman. Yace wata rana ina bayan Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Faƙala, sai ya ce min, ya gulam, ya kai ɗan ɗaya yaro, inni u'allimuka kalimat, lallai ni zan karantar da kai su kalmomi. Yace ifazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ifazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah za ka same shi a gabanka. Idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Yace wa'lam, ka sani, annal ummata, lalle ita al'umma, law ijtama'at, da za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, don su amfanar da kai da wani abu, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta maka. Wa ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, ya ce da za su taru don su cutar da kai da wani abu, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za su yi amfanar da kai ba, za su yi cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah sarki rubuta a kanka. Rufiyatil aqlam, takardu sun an daga alkalma, wa jaffati suhuf, kuma takardu sun bushe. A ruwaya wacce ba ta Tirmizi ba, wannan ruwaya ta Tirmizi ya ce ifazillah tajidhu amamaka, ka kiyaye Allah za ka same shi a gabanka. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda, ka san Allah madaukakin sarki lokacin da kake cikin yalwa, ya'rifuka fi shidda, shi kuma zai san da kai lokacin da ka shiga tsanani. Wa'lam, ka sani, anna ma aqtaka, lalle duk abun da ya kuskure maka, lam yakun yusibaka, dama bai zai same ka ba. Wa ma asabaka, duk kuma abun da ya same ka, lam yakun liyuqiyaka, dama bai zai kuskure maka ba. Wa'lam, ka sani, annan nasra ma sabri, lallai fa nasara yana tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karɓi, kuma lallai farin ciki yana tare da baƙin ciki. Wa anna ma'al usri yusra, lallai tare da tsanani akwai sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Abdullahi bin Abbas, Allah ya daɗe shi, ce kuntu kalfan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kan abun hawa. Sai ya kira shi, sai ce to ni zan gaya maka wasu kalmomi masu tsada, ya kai ɗan yaro, ya kai Abdullahi bin Abbas, zan gaya maka wasu kalmomi ka kiyaye su. Ya ce mishi ifazillah ya hafazka, ka kiyaye Allah to Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye dokan Allah madaukakin sarki, ka kiyaye abun da ya ce ka kiyaye, ka yi abun da ya ce ka yi, to shi kuma Allah zai kiyaye ka. Duk wanda zai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, Allah zai taimake shi. Idan ka dogara da Allah to Allah zai kawo maka ɗauki. Shi yasa sabbai da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanu wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da aka ce musu ganan runduna sun zo dewa za su halatkar da ku, me suka ce? Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana. Allah zai kare su, kuma haka Allah ya kare su. Annabi Musa alayhi salatu wassalam da ya zo shi da jama'an shi, Sai suka ce mishi inna lamudrakun, lalle mu za a riske mu. Sai ce kalla inna ma iya rabbi sayadi, kar ku damu, Allah yana tare da mu. To duk lokacin da kake cikin yalwa, kake jin daɗi, to ka kiyaye Allah mar sarki. To lokacin da kuma ka zo nan gaba kana buƙatar taimakon shi, to za ka samu a cikin gaggawa. Lokacin da kake neman agaji, to Allah sai ya taimake ka. Amma kai ma baka kiyaye dokan Allah ba, ka ce Allah zai kiyaye maka naka, kai ma kanka baka wa kanka adalci. Saboda haka dole ne mu kiyaye dokan Allah mu sarki. Ifazillaha yahfazuka. In dai ka kiyaye dokan Allah, to Allah ko zai kiyaye ka kai kuma. Wannan shine sharadi, ka kiyaye Allah, shi zai kiyaye ka. To sai ce mishi, to in kana son zaman lafiya, to ka kiyaye Allah, to Allah kuma zai kiyaye ka. Kuma shi Allah mulk sarki kullum yakan saka mana dokoki wanda za ka zauna da kowa lafiya, ka zauna kuma tsakaninka da shi mahaliccinka lafiya. To in ka zauna da mahaliccinka lafiya, ka zauna da kowa lafiya, da wa za ka yi faɗa? Ba ka da abokin faɗa. To shi yasa ka kiyaye dokan Allah, to sai ka zauna lafiya. Amma in ka ce ba za ka bi dokan Allah ba, to shi ma zai manta da kai. Kamar yadda ya ce mana wala takunu kallazina nasullaha fansahum anfusahum. Lokacin da ka manta da Allah, to shi ma sai ya ce sai a barka da dabararka. In ka ce Allah bai zai maka ba sai dabararka, to sai a barka da dabarar taka gani. Amma wanda suka kiyaye Allah, suka bi Allah sau da kafa, Allah kuma kullum yana tare da su. Suna ɗaga hannu suna addu'a, Allah na amsa musu. Shi yasa sai ka ga yanzu a ɗaga hannu a addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya yi kaza, ya yi kaza. To amma kowa ya samu rana shanya zai yi, kowa ya samu dama zai yi abin da ya ga dama. To shi yasa kaga ba mu kiyaye Allah ba, shi yasa. Amma da a ce mun kiyaye Allah, wallahi muka daga hannu muka addu'a, Allah zai amsa mana. To man ba ma kiyaye shi. Cikinmu ne za ka samu masu kisan kai, cikinmu ne za ka samu masu sata. Kana musulmi ka ce ka je ka yi zina, kana musulmi ka je ka sha giya, ka yi kisan kai, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk wani alkaba'ir kana tare da shi. To ya za ka tsammani za ka daga hannu ka ce Allah ya amsa maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya gaya mana, da ya faɗi alama wani wanda yake tafiya, ya ce ya daga hannun shi sama yana ya rabbi ya rabbi, wa mat'amu haramu wa malbasu haramu wa guzziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ce komai na shi haram ne, ya za a amsa mishi? Abincinsa, abin shansa, tufafinsa, komai nasa haramu, ya daga hannu amsa mishi. To dole sai mun tsarkake kawukanmu, mun kiyaye dokan Allah, to Allah kuma sai kasance tare da mu ya kawo mana ɗauki. Amma in ba mu kare dokan Allah ba, to kar mu tsammanin Allah zai kawo mana ɗauki kamar yadda muke so. Sai dai da shike rahamarsa tana da yalwa, in ya tausaya mana ya ɗaga mana ƙafa. Wanda haka wajibi ne gare mu mu kiyaye Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa wannan Ibnu Abbas, Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da shi, yake ce mishi ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Shi yasa suke tafiya ba sa tsoron kowa, sai dai su ji tsoron mahaliccinsu. A cikin daji suna tafiya, su yi tafiya ko ina ba sa jin tsoro, saboda sun kiyaye Allah. Ifazillah tajidhu tujahaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake ce mishi ka kiyaye Allah, zaka same shi a gabanka.
Wannan kuma amfanin shi na biyu shine ka kiyaye Allah, ka san ƙarshen ka za ka haɗu da Allah sarki. Duk abin da ka yi, ka san cewa ƙarshen ka za ka haɗu da Allah sarki. Da me ka je wa Allah madaukakin sarki? Da aikin alkhairi ko da aikin sharri? Duk rayuwanka na duniya na akwai ran da zai kare. Akwai ranar da zai kare ka koma ga Allah. Duk mulkinka, duk fawanka, duk komai naka, duk iliminka, akwai ranar za ce ka koma ga Allah sarki. To me ka tanadar wa wannan rana ne? Don dole za ka samu Allah, ƙarshen ɗin a wurin Allah za ka je ka saya. A nan duniya ne za ka ga kaman kana da dama ka yi ta nan, ka yi ta nan. Baka san kuma in mutum yana sabo talala ne ake mishi, saboda Allah zai kama shi. Ƙarshen wurin Allah za ka koma. Shin ka kiyaye dokan Allah? In ka je ma tambayoyi za ka ba shi amsa ko kuwa a'a? To ka tanadin amsan da za ka gaya wa Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama ko ranar da ka mutu a kabari. Ka kiyaye Allah don ka yi tanadin wannan amsoshi, wanda an sha gaya mana cewa wannan amsoshin ko da ka haddace su, in ba ka yi aiki da su ba sa zuwa, ba sa zuwa. Sai wanda ya aiki, sai wanda ya kiyaye Allah, shi zai ba da wannan amsoshin. Amma ko da za ka haddace su, a kama littafin tambayoyin kabari, tambayoyin waye da waye da waye duka ka haddace su, in ba ka yi aiki da su ba za ka iya amsa su ba. Don haka to amfanin ka kiyaye Allah, za ka same shi a gabanka, ka sani yana nan gaba jiranka. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana can ƙarshen iyaka, za ka je ka same shi. Duk abin da za ka yi, duk yadda kake ji da ƙarfi, duk ƙarfinka, akwai ranar da za a toni ƙasa a binne ka, a juya a baro ka, daga kai sai aikinka. Aikin da kake rena na ibada ne, shi kaɗai za ka zauna da shi. Ki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyanka da iyalanka dawowa za su yi, aikinka kawai za su barka da shi. To da haka akwai lokacin da mutum zai haɗu da Allah. Ka kiyaye Allah don za ka same shi a gabanka. Kuma Allah ya gaya mana: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Ubangiji, sannan kuma kowa sai an mishi hisabi akan abin da ya aikata. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda haka to dole ka kiyaye Allah mar sarki, domin ƙarshen a gaban Allah za ka koma, gare shi za ka koma. To ka yi tanadi wannan haɗuwan naka ya kasance haɗuwa ne wanda kake farin ciki, kake marmari ka haɗu da mahaliccinka. Ba wai kana ihu kana cewa ina za ka yi ne, ba ka buƙatan tafiya, kuma dole za ka tafi. Tafiya dole ne. Duk wanda ka ga bai tafi ba, to kawai ba abin da yake jira face lokacin shi. Amma idza jaa ajalu la yastakirun anhu sa'atan wa la yastaqdimun. Da haka kiyaye Allah, za ka same shi a gaba da kai. Za ka mutu, za ka je ka tsaya gaban mala'iku su ma tambayoyi, wanda kamar yadda Allah ya ce la zulmal yau, ba a zalunci yau. Abin da ka aikata za a miƙa maka. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi shatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Amma ya ce wa amma man utiya kitabahu bishimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, har zuwa ƙarshe ayi. Yanzu don me ma baya buƙata ya karɓi littafi?
Ma li hadha alkitabu la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa asaha. Me yake faruwa da wannan littafi? Laifuffuka manya da ƙanana duk ga sunan suna rubuce. Ko kuwa ɗauki laifuffukan kwa littafin ka rataya maka akan wuyarka. Allah ka shirye mu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙi, ka roƙi Allah. Ka je ka roƙi Allah madaukakin sarki. Ba ke roƙo a musulunci, haramun ne roƙo. Ka dawo duk inda ka fita roƙo kake, duk wanda ka haɗu da shi za ka roƙe shi. To wannan haramun ne. Don haka in za ka roƙo, ka roƙi Allah madaukakin sarki. Shi yake yayewa, shi yake bayarwa, shi ne mai bayarwa. Don haka ka roƙe shi. Shi dan adam in ka roƙe shi yana ɓata rai da kai, yana fushi da kai, yana gajiya da kai. Idan kana roƙo, yau ka zo gidan mutum ya buɗe ma ƙofa, gobe, jibi, gata sai ce in ka zo kar a barka ka shiga cikin gidan, ko ku fara ɓoye ɓoye da shi. Amma insha Allah madaukakin sarki idan baka roƙe shi ba, to nan ne za a samu matsala. Allah kuwa shi yana son kullum ka roƙe shi. Ya ce ku roƙe ni. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce ka roƙe shi, zai amsa, kuma yana amsa din kuma. Kai har akwai lokaci musamman ko tsakiyan dare ko sulusin dare na ƙarshe, kai ta roƙo Allah maɗau sarki yana sokowa sokowa da ta dace da shi. Ya ce wa yake buƙata a amsa mishi. To amma sai ka ga wani a wannan lokaci yana bacci, amma gari na wayewa ya iya bin mutane roƙi, wannan ya je gidan wane, ya bi can, ya shiga can, ya shiga can kullum. Wani wurin ma ya je wuni ba ba shi komai ba, haka ko zai dawo. Amma ba zai iya tashi da dare roƙi Allah sarki ba ya kawo mishi mai ɗauki ko ya ba shi mafita. Don haka in za ka roƙa, ka roƙi Allah sarki, kuma ko da wani lokaci. Akwai kuma lokutan da ake amsa addu'a. In ana kiran sallah, bayan tsakanin kiran sallah da iƙama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana amsa addu'a. Ka roƙi Allah wannan lokaci. Kana azumi ne za ka yi buɗe baki, ka roƙi Allah. Kana sujada ne, ka roƙi Allah. Ga nan lokuta da masu yawa wanda za ka roƙi Allah sarki. Da ka roƙi Allah. In kullu man fi samawati wal ard ko yas'aluhu kai man fi samawati wal ard kulla yawmin wa fi sha'an. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai yana suna roƙo Allah sarki. Allah suke roƙo. Kuma kowa da kowa za ka ga yana roƙon Allah. Ka je masallaci ka ga wanda ya fi ka kuɗi, wanda ya fi ka mulki, wanda ya fi ka kaza, shi ma ɗaga hannu yana roƙon Allah. Amma lokaci abun tausayi za ka ga mutum daga an yi assalamu alaikum ya tashi yana cewa jama'a ka shi bukatun shi. Kowa yana zaune yana roƙon Allah, kai kana roƙon mutane. Wannan ma kawai kaskanci ne, kana kaskantar da kuma kanka. Duk mutane kowa yana roƙon Allah, kai ka tashi kana cewa jama'a kaza. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Ba wani zai taimakon ka fiye da Allah sarki, babu shi. Babu wani wanda yake da tausayi fiye wanda yake na Allah madaukakin sarki, babu shi. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah sarki yana da tausayi wanda ya yalwaci komai da komai. Tausayin shi ya fi na ɗan adam. Bai ma ba masu haɗu ba ma, don shi laisa kamislihi shay'un was samiul basir. Babu wani abun da yake kama da Allah sarki. Don haka tausayin shi ya fi na ɗan adam.
Ka nemi taimakon Allah, zai baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ce mishi: walam, ka sani, annal ummata, lalle da a ce dukkan al'umma, lawijtama'at, da dukkan su za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, don su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba za su yi amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah sai ke rubuta maka. Inda a duk duniya za su so a ce wanda shi ya fi talauci a duniya a tara mishi kuɗi a ce je dawo mai kuɗi, ba zai dawo ba, saboda shi aka Allah ya so ya gan shi, bayan da za ka yi da shi. Haka kuma inda za a taru a ce za a cutar da mutum, abin da Allah ya rubuta mishi ba za su yi hana ba. Allah shi ke tsara halittanka ko kuma rayuwarka. Kowa da kowa Allah ne ke tsara ta. Ya yi wani mai kuɗi, wani talaka, kowa da inda Allah ya ajiye shi. Don haka ko da ka ce za ka canja wannan, bai zai yi ba, ba za ka iya ba. Don haka babban shi ne ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah mai sarki. Shi ne yake komai da kowa. Duk abin da kake so yana wurin Allah. Ba abin da za ka nema wurin Allah ba ka same shi ba, babu shi. Don haka Nabi sallallahu alaihi ya ce mishi, to ka sani wannan. Kuma haka wa in tamau ala an yadurruka bi shay'in, da za su taru don su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Dama zai faru da kai. Mutum bai sai cutar da kai ba, ɗan adam bai sai cutar da kai ba. Shi yasa wani sai ka gan shi, mutane lokaci ma ba sa lura ne kai. Wani fa za ka gan shi a gidan sarauta yake, amma ka nuna maka shi sai ka ga ƙarar rayuwarka kan shi. Sai a ce ma wannan ɗan sarki ne, amma kuma akan kwalta yake yawo da ƙafa. To kaga da ya kamata a ce ɗan sarki kan bai kamata yana tafiya da kafa kan titi ba. To amma in ka duba kai, wani kan ma zai ce ma ya yi mulkin ne daga baka ga kuma ya zo ya dawo ba komai ba. To nan zai nuna maka ba wanda yake rebawa sai Allah mai sarki. Don haka ka yi ƙoƙari ka nema a wurin shi, ya kasance akwai alaƙa mai kyau tsakaninka da shi. Kuma bayan da za ka nemi abu wurin Allah mai sarki ka same shi da wuri fiye da yin alaƙar ku tana da kyau. Alaƙar kuma mai sauƙi ce, ka yi abin da ya ce ka yi, ka bar abin da ya ce ka bari, shi kenan. Abin da Allah ya ce ka yi kana yin shi, abin da ya ce ka bari kana barin shi, shi kenan. To sai a samu alaƙa mai kyau, ya kasance komai naka zai tafi yadda kai kake so. Shi yasa duk wanda ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah sai ka ga rayuwarsa ma tana da sauƙi. Amma wallahi in ka taro ka ce za ka tara ga duniyan nan, saboda duniyan nan duk abin da ka tara sai ka ga bai ishe ka ba. Duk abin da ka tara, duk kuɗinka kullum kana fatan su karu ne, ba ka jin su ragu. In dai harkan duniyan nan ne, duk abin da ka tara sai ka ji kai ina ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku za a bashi, ya ce tafki na zinari, da zai ce ina ma da ya dawo tafki guda biyu. In aka bashi biyun ko zai ce ya dawo uku, in ya dawo uku ya ce ya dawo huɗu, haka dai za a ta tafiya. Ya ce ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai ƙasa, sai ranar da aka sa turbaya kan shi. To amma in ka ɗauki rayuwa mai sauƙi, Kuma ka ba kan kaso ka hutar da zuciyarka cewa ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, shikenan. Sai ka ji zuciyarka na cikin inuwa. In ka samu ka gode mishi, in baka samu ka gode mishi. Za ka yi rayuwanka baka da tashi hankali. To amma in ka ce dole sai ka tara ko ta mi hanya, wacce irin hanya, to kuma dole baka da kwanciyar hankali, kullum hankalinka tashi. Saboda sai ka yi kamar wane ko sai ka yi kamar su wane kaza da sauransu. Ka ce ƙarfi da yaji sai ka yi, to kuma ba za ka yin ba, saboda ba shi ba ne sunnan rayuwarka. Saboda haka mutum idan ya samu ya gode Allah sarki, in bai samu ba ya tsaya a daidai inda Allah ya tsaye da shi. Kuma wannan baya nuna wa kar ka fita ka nema, a ka fita ka nema kuma ta hanya na halal. Mutum ya je ya nema amma ta hanya halal. Amma dai kar ka ɗora kanka dole sai ka tara kaza da kaza, burin da kake sa zuciyarka. Ka tsaya daidai inda Allah ya tsaye da kai. To sai ka hutar da jikinka, zuciyarka ta huta, ka samu dama da za ka bauta Allah. La'alla kai ba nan duniya ma za ka samu ba, lahira aka je maka. Ka gani ka hutar da kanka. To amma ka ce komai sai ka nema, ko kuwa sai ka nema da ƙarfi da yaji, to sai ka kasa kan hanya. Zuciyarka bata huta ba, tunaninka bai huta ba, kwakwalwanka bai huta ba. Kullum kana tunanin ya za ka yi kaza, ko kana tashin hankali ya kaza zai yiwu. Kuma fa ɗan adam ne kawai ba tunani. Wani lokaci zai ka wayi gari baka da ko sule ɗaya, kana fita baka san wani ba ma ya ɗauki abu ya ɗauka ya baka. Ko kuwa kana zaune a gida ce an turo maka abu kaza a gidanka. Duk wannan yana faruwa. Sai dai kawai muna da gaggawa da kuma buri. To nan shi yake cutar da mu. Don haka duk al'umma za su taru su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba. Ka kwantar da hankalinka, ba wanda ya sai cutar da kai. Shi yasa ruwayar Tirmizi ya ce mai ka san duk abun da ya kuskure maka dama bai zai same ka ba, abun da ya same ka wani bai kuskure maka ba. Don haka kar ka ɗora wani don baka samu kaza ba ka ce su wane ne suka hana ni, don ba don su wane yanzu da ni kaza ne. Me yasa alkhairin da ka samu ka samu ka samu baka ce su wane suka samu maka ba shi? Kowane lokaci dan sharri ne zaka ga mutum ya fi danganta shi da wayansu. Rabonka ba za ka bar duniya ba face sai ka cinye shi gaba ɗaya. Saboda haka ruwayar Tirmidhi ya ce ifazillaha tajidhu amamaka, ka kiyaye Allah za ka same shi a gabanka, tabbas za ka samu Allah. Allah yana ce na wajen madakata, ana ci ana jiranka, ka gama duk abun da za ka yi. In aikin alkhairi ne akwai wanda suka yi fiye da kai, in na sharri ne ma akwai wanda suka yi fiye da kai. Saboda haka ka zaɓi wanne hanyar wanne mutane za ka yi, mutanen ƙwarai ko mutanen banza. Ya rage ga ɗan adam ya wa kanshi hisabi, wanne layin ka ɗauko kai wa ka duba ka gani, layin mutanen ƙwarai ko mutanen banza. Duk layin da ka ɗauka za ka iso. Don haka tabbas ka san cewa za ka samu Allah sarki. In ka aiki alkhairi za ka haɗu da Allah sarki, in ka aikin sharri za ka haɗu da Allah sarki. Duk abun da mutum ya sai ya samu Allah sarki. Kuma lahira in ka je, kai ka je da kayanka. Duniya gidan aiki, lahira gidan girbi. Za ka girba abun da ka aikata a nan duniya in ka je lahira. Ya rage ga mutum ya duba ya ga me zai shuka.
In ka shuka alkhairi, ka je lahira ka girbe alkhairi. In mutum ya shuka sharri, ya je lahira ya girbi abin da ya shuka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka san Allah madaukakin sarki lokacin da kake yalwa, kake jin daɗi, kake mulki, kana tunawa da Allah, kana taimaka wanda ba su da ƙarfi. Ko kuma a'a, kai dai kawai nafsi nafsi kake. Malamai suke cewa in kaga kana da dukiya ko makamancin wannan, wakilci aka baka na mutanenka, to ka taimaka musu, ka ba su haƙƙinsu. Ko kawai za ka ce an matsa maka kullum? Inda baka da shi ba mai zuwa ya matsa maka. Inda kana da shi ka bayar. Don haka ka san Allah madaukakin sarki lokacin da kake cikin yalwa, to ya riƙa fi shidda, zai san ka lokacin kake tsanani. Lokacin da kake jin daɗi, a ganka a masallaci, a ganka aikin hajji ko umra, a ganka wajen ba da sadaka, wajen zakka, wajen kaza, duk aikin ƙwarai kai ne a gaba. Ba sai lokacin da dukiyan ta ƙare sai ka ga mutum ya dawo masallaci a wannan lokacin, in an yi sa'a ma wani. Don haka lallai kowanne ne da mutum yake ciki, musamman lokacin da kake jin daɗi, kuma ba kowa ba ne ake bashi wannan ɗin ya samu, sai kalilan. Kaga wanda yake jin daɗi amma gashi ne yana wajen ibada, ka gan shi a sahun gaba. Ba kowa yake samu wannan. Shi yasa idan Allah ya baka irin wannan, kaga kana cikin yalwa kuma kana bauta Allah, to wallahi ka gode Allah sarki. Don ba dabaran ka ba ne, ba iyayewarka bace. Ka gode wa Allah. Don ya ce in ka gode mishi kuwa zai ƙara maka. To duk lokacin da kake yalwa, to ka san Allah sarki. Ya rifka fi shidda, zai san ka lokacin da kake cikin tsanani. Lokacin da ka shiga wani ne, to Allah zai baka mafita. Amma wani sai bai da lafiya za ka ji ana kiran Allah. Amma lokacin da yake da lafiya ba zai yana zo ne ya ce subhanallah, ko ya ce astaghfirullah, ko ya ce walhamdulillah, ko ya ce Allahu akbar, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Bai faɗi wannan ba. Amma wani sai bai da lafiya sai ka ji wayyo Allah, yana ihu. A lokacin za a tuna da Allah sarki. To tun kana da lafiyanka, kana da yalwanka, ka dinga ambaton Allah sarki. Ka san cewa Allah akwai shi, ka kiyaye dokokinsa. Wa'alam, ka sani, anna ma aqtaka lam yakun yusibaka. Ka san lalle duk abun da ya kuskure maka da bai zai same ka ba. Aka zo aka yi abu ba ka samu ba, to ka ce da ba rabonka ne. Amma wani sai ka ga ya ɓata rai fa, ya zo ya ce su wane ne suka hana ni kawai. Baya nan ma watakila aka yi rabon, amma ya zo zai ce su wane ne suka hana ni. To baka nan bara riba wanda yake na aika aka riba. Amma yana zuwa zai ce a su wane ne suka hana ni. To kasancewa duk abun da baka samu ba, to ba rabonka ba ne. Duk abun da ya kuskure maka dama bai kasance rabonka ba ne, ba naka ba ne. Kuma wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, duk abun da ka samu kasance ana bai kuskure maka. Duk abun da ka samu a rayuwar nan dama rabonka ne. Wa'alam, ka sani, annan nasra ma sabri, ya ce lalle ka san nasara tana tare da haƙuri. Kenan ba a samun nasara sai da haƙuri, jan uwa. Dole sai kana da haƙuri kafin ka ci gaba. Kai rayuwa gaba ɗaya in ba haƙuri ba za ta tafi. In ba ka da haƙuri rayuwanka ba za ta tafi straight ba, sai dai tana lanƙwashe. Dole sai ka haƙuri a rayuwarka. Shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda yake da haƙuri kuma, ko kuma nasara ba a samunta sai an yi haƙuri.
Malam Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce mai haƙuri shi yakan dafa dutse har ya sha romon ta. To dole sai kana da haƙuri duk abin da za ka yi. Kar ka kasance kowane lokaci baka da haƙuri, kulla yomi. To dole sai ka haƙuri kafin ka ci nasara. Yanzu yana daga cikin abin da yake ba wa samari wahala shine ba haƙuri. Ba mu da haƙuri. Shi yake sa ka ga samari suna shiga cikin yanayi daban-daban. In ya ga wani yana da mota kaza ko waya kaza ko kaza, shi ma ya ce to dole sai ya irin shi. Kuma bai san irin wahalan da wani ya sha ya iso wannan yanayin ba. Shi dai kawai yana so ya ga shi ma ya dawo kamar yayan shi ko kamar baban shi. Amma bai tambayi wanne irin wahala baban shi ya sha a rayuwa ba, ko yayan shi da ya kasance a wannan yanayi. Shi yasa sai ka ga mutum an jaje shi a wuri, an ba shi amana, yanzu nan zai wargazar da shi. Wayansu ma su ce za su ƙwace da ƙarfi. Kai haƙuri, in kai haƙuri, duk abin da Allah ya rubuta maka bai kuskure maka ba. Abin da Allah ya rubuta maka bai kuskure maka. To dole idan ana so a ci nasara, to dole sai an yi haƙuri. Rayuwar nan dole sai ka yi haƙuri, ka bi ta a hankali, ka bi komai mataki-mataki. Shi yasa yanzu ko karatu ai baka yi suka je ka ce za ka fara daga baka yi primary ba ka ce za ka je ka yi secondary school, ko baka yi secondary school ba ka ce za ka je ka yi university. Bai zai yiwu ba. Dole sai ka bi shi mataki-mataki. To hatta rayuwa yana buƙatar mutum ya bi shi a hankali da mataki-mataki. To dole muna so mu ci nasara, to sai mun kasance masu haƙuri. Dole ka kasance a haƙuri a cikin rayuwarka, ka bi ta a hankali. Kar ka yi mata gaggawa, ka ce sai ka iso wajen inda wane ya iso, da Allah kai kuma baka da sauran ka tafiya. Musamman wajen mutum ya ce zai sa son rai ya ɗauki kayan mutane, ko sai ya cutar da wani kafin ya samu. Duk arzikinka sai ka cinye shi. Wa annal faraja ma'al karɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma lalle ka sani cewa farin ciki yana tare da baƙin ciki. Dole ne, haka ne rayuwa. Wataran kana farin ciki, wataran kana baƙin ciki. Wataran ana aure ko ana haihuwa, wataran kuma ana mutuwa. To dole ran da aka yi mutuwa a yi kuka, a yi jimami na rashin wane. To dole suna tafiya. Dan biyu ne. Duran da kake cikin farin ciki, to ka jira ranar baƙin ciki. In ya zo kuma kar ka tsamman cewa shi kenan kai ba kar bara a jarraba ka ba, bai zai yi ba. Wani lokaci sai ka ga mutum an jarraba shi amma ya kasa cin jarraba ne. To dole akwai bukatan kai haƙuri kan dukkan jarraban da za ka same ka. Idan farin ciki ya same ka, ka gode wa Allah. Ran da baƙin ciki ya zo, shi ma ka gode wa Allah sarki, ka shanye shi. Kamar yadda lokacin da kake farin ciki, kuma ma a rayuwa ma mafi yawanci farin cikin ya fi yawa, mafi yawanci. To za ka ran da baƙin ciki ya zo maka, to sai ka yi haƙuri ka shanye shi. Wa anna ma'al usri yusra. Lalle kuma tare da duk wani tsanani akwai sauƙi. Idan aka shiga wahala, to insha Allah ana fatan wataran za a fita ciki wannan tsanani. Haka shi ma sai a yi haƙuri, a jira ranar da Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo mafita a cikin wannan al'amari. Hadisi na gaba ya ce an Anas radiyallahu anhu kala innakum lata'maluna amalan hiya adaqqu fi ayunikum min ash-sha'r kunna na'udduha ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat wa qala al-mubiqat muhlikat.
Daga Anas, Allah ya da shi, ke cewa innakum lata'maluna amalan hiya adaqqu fi ayunikum. Yace lalle ku kuna wasu ayyuka wanda ku kuna ganin su a idanuwanku cewa ba komai ba ne, bai fi kaman gashi ba. Sai yake cewa kunna na'uddu ala di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat. Yace mu fa mun kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna lissafa, muna irga irin wannan ayyuka din ciki ayyukan da suke halakar da mutum. To wannan ma zamanin su Anas ko? To ya zamanin mu kuma yanzu kan mu mubiqat wanda suke halakar wanne yake ganin ba komai ba ne. Su lokaci suna ganin ƙananan laifuffuka wanda a zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ƙirga su cikin suna halakarwa. To mu kuma yanzu kaba'ir din, mubiqat din wanda suke halakarwan su ne ake ganin kaman ba komai ba ne. Saboda sai ka ga mutum yana ganin ido da ido ya ɗauki haƙƙin mutum ya tafi da shi. Yana gan lokacin sallah yayi, in dai zai tsaya ko kuma wani abu na rayuwar duniya tana iya hana shi sallah cikin lokaci. Kaga duk wannan mubiqat ne. Ko ya je ya sha giya, ko ya kashe mutum. Wasu da suke kisa sai ka ji in ka ji kuɗin da ake ba su samanan kalilan ne, wannan kuɗi ne kana, amma sai ka ji mutum ya je ya kashe wani wanda bai taka kara karya ba, amma zai je halakar da mutum. Kuma haka ta a yau, sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga mutum yana ganin ayyukan laifi kamar ba komai ba ne a idonsa, sun dawo ba su da tasiri, yana ganin kawai abin da yake nan ba komai ba ne. Amma kuma ayyuka ne wanda za su halakar da mutum su kai shi wuta, amma yana yin su bai damu ba. To haka dole ne ka kiyaye, ka san duk abin da kake yi ana rubuta shi, za ka je ka same shi ranar gobe kiyama. Don haka lallai ne mutum ya kiyaye dokan Allah sarki, ya kiyaye aikin da zai halakar da shi. Duk aikin da za ka yi halakar da kai, to ka kiyaye shi, saboda wataran sai dai labarinka, kuma za ka je ka amsa abin da ka aikata. Kai niman da ka samu ma Allah ya ce summa latus'alunna yawma idin anin na'im. Niman da aka ma za a tambaye ka game da ita. To ya batun abin da kai na sharri? Don haka lalle wannan hadisan suna karantar da mu lalle mu ɗora ayyukanmu akan sikeli, mu fahimci menene sakamakonmu yake. Za mu iya tsallakewa ranar gobe kiyama ko kuma akwai gyara. To in akwai gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara kafin lokacin da ba a iya gyara yayi. Saboda kamar makaranta ce, akwai shekarun da za a baka in kana da karewa, in baka gama gyara su ba to shikenan ka dawo kai ba ka gama makaranta baka da sakamakon makaranta ne. To haka lahira ita ma, in baka gyara daga nan ba, in ka je lahira to ba dawo a gyara. Babu wanda ya je lahira ya dace zai gyara ayyukan shi, babu shi, kuma babu ba samu ba ko ba samu ba. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan, ba dawowa. Hadisi na biyar ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah ta'ala yaghar wa ghayratu Allah ta'ala an yati al-mar'u ma harrama Allah alaihi.
Daga Abi Huraira, Allah ya shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala, lalle Allah sarki, ya gar, yana kishi. Wa ghairatullahi, ya ce kishin Allah sarki, an yati almar'u ma harrama Allah alaihi, mutum ya zo da abin da Allah sarki haramta akan shi. Kai abin da Allah ya haramta maka, to wannan Allah yana kishinsa, yana jin zafin sa a ransa. Duk abin da Allah ya haramta shi, to lalle mu yi ƙoƙari mu nisance shi. Duk kuma abin da yake so mu yi shi. Saboda haka dole ne mu yi hisabi, mu duba ayyukanmu, mu ɗora su kan sikeli, mu gani me muke na ƙwarai, me muke marasa kyau. Wannan shi zai ba mu dama mu gyara ayyukanmu, shi zai ba mu gyara dama da za mu gyara ayyukanmu tun kafin mu haɗu da Allah sarki. A nan za ka yi gyara, amma an je lahira babu gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan mutum ya mutu, dukkan ayyukansa sun tsaya, sai mai sai sadaka da take gudana, ko ilimi da ya bayar, ko kuma ɗa na gari da zai mishi addu'a. To amma dai kana mutuwa shi kenan an tsaye da ayyukanka. To amma mutum yana raye, in ma bai da wannan, to yana da daman da zai gyara. Kana daman da za ka yi tasbihi, kana da daman da za ka yi istighfari, kana da daman da za ka yi duk aiki na alkhairi, matuƙar baka mutu ba. Amma in ka mutu baka da daman da za ka yi istighfari guda ɗaya ko ka yi sallah nafila raka ɗaya, baka da shi, kuma shi kenan ya wuce ka. Don haka Allah sarki baya son kai abun da ya haramta a kanka, ka aikata abun da ya kasance haram. Don haka bawa ya nisanci duk abun da Allah sarki ya haramta. To wannan zai haɗu da Allah madaukakin sarki lafiya lafiya. Amma duk wanda ya zo da Allah sarki da laifuffuka, to ya sani cewa ana iya kama mutum da abun da ya aikata. Allah sarki ba mu ikon gyara ayyukanmu, ya sa ayyukanmu su kasance na ƙwarai, kurakuranmu kuma ya gafarta mana. Duk lokacin da bawa zai tsaya yana ƙoƙarin ya gyara ayyukansa, to Allah sarki zai taimake shi. Wala zina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah sarki ya shiryar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.